Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da zaɓen shekarar 2027 ke ƙara tunkarowa a Najeriya. Dr. Ahmad Muhammad Unguwar Gini ya bayyana mana cewa a siyasa bai kamata a ce jam'iyya ɗaya ce ke mulkin ƙasa ba, inda ya ce hakan na iya haifar da matsalolin rashin adalci da rashin ingantaccen shugabanci.
A to, alhamdulillahi, wannan ba Najeriya aka fara ba, akwai ƙasashe da ake irin wannan. Amma ita siyasa ta fi ci gaba idan aka ce akwai opposition party, akwai jam'iyya guda biyu, ɗaya tana yin mulki, ɗaya kuma tana duba abubuwan da ɗaya bata yi ba, tana nuna mata kurakuranta domin a gyara. To ƙasa ta fi samun ci gaba. Amma idan ka samu an samu jam'iyya guda ɗaya ita kaɗai take mulki, to a ce ƙasar tana da shugaba ne adali wanda ya san aiki yake aiki, sai mutane suke barin jam'iyyoyinsu suna dawowa wannan jam'iyyar ta shugaban saboda kwaikwayo na adalcinsa, kwaikwayo na ci gabansa, to sai ƙasa ta gode kuma a ce eh, abin da aka yi nasara ne. Amma yanzu a Najeriya ai jiki magayi, duk wanda yake Najeriya ai sai dai ice ba yabo ba fallasa. Zancen ka ce an ci gaba ƙarya ne, ka faɗa ma ka ce an ci gaba ƙarya ce, siyasa ce za ka yi wadda ba ta gaskiya ba. So mutane suna komawa ne saboda aljihunsu, saboda sarransu, ba wai don ci gaba ba.
Dr. Unguwar Gini ya bayyana damuwarsa dangane da yadda dimokuraɗiyya ke tafiya a ƙasar nan. Yana mai cewa matakin yawan sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa zuwa APC na iya hana ganin aibun gwamnati.
A kuma yadda ake ciki, idan ka duba duk ƙasashen da suka ci gaba waɗanda suke siyasar irin waɗanda muke kokoya kamar irin America, za ka tarar da akwai Republican, akwai Democrat, kuma za ka ga kowacce tana da zafi, tana da ƙarfi. Haka ake yi, wannan ta buga, wannan ta buga, wannan tana yin mulki, wannan tana mata gyara, shine ake samun ci gaba. Amma ka ce wai kowa za ka siyo shi ya dawo jam'iyya ɗaya domin i zamana ku kuke mulki, to za ka damu a ƙarshe talaka shi za a danne su kuma masu mulkin su dinga wa kaci wa tashi.
Ƙaruwar tagomashin APC ba ƙaramin abin nazari ba ne, inda masana ke cewa idan dai ba a daidaita al'amuran ba, akwai yiwuwar hakan ya janyo koma baya a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Duba da yadda ake kallon muryar adawa za ta iya dusashewa. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.